نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kerau a nan unguwar Kerau a cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, 6 ga watan Sha'ban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1435, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 6 miladiya ta 2014. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi al'azkar wal adiya, wato zikirai da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda yake yin su a munasabobi daban-daban. Wannan kuma shine darasinmu na 11 a wannan littafi. Muna nan kuma a cikin du'a'ur ruku, addu'ar da mutum yake a cikin ruku'u ko zikiri ko tasbihi da mutum yake yin sa a ruku'u, wanda ya fara mana da tasbihi na farko mafi shahara, subhana rabbiyal azim, wanda mun yi bayanin sa a wancan zama kamar yadda ya zo a cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma yana cikin littafin as-sunan al-arba'a, littafin as-sunan al-arba'a, Sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi da Sunan Nasa'i da Ibn Majah, duk sun ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne tabbatacce. Wasu ruwayoyin suka zo da ƙaidin salasa marrat, sau uku, wato sau uku. A gurin Imam Malik, kamar da muka faɗa, da almajiransa suna cewa ba da haddi, wato ba shi da haddi, ko iya nawa mutum ya yi ma, ko ɗaya ya yi cikakke, ko biyu ya yi cikakke, shi ne ma'anar la hadda lahu, ma'ana babu wata siga ko kuma adadi wanda suke ganin shi ne adadin kamala. To amma sauran malamai duka suna ganin cewa adnal kamal, mafi ƙarancin kamala shine mutum ya yi guda uku, mafi ƙarancin kamala shine mutum ya yi sau uku. Kuma wasu ruwayoyi na hadisin Huzaifa da waninsa sun zo da wannan ƙaidin salasa marrat, sau uku, shi yasa nan ma ya kawo mana salasa marrat ɗin, wato sau uku shine mafi ƙarancin abin da ya kamata mutum ya yi. A gurin wasu malamai ma daga cikin malaman tabi'ai kamar Alhassan al-Basri da Ibrahim Nakhai suna ganin cewa in mutum bai yi uku ɗin ba ma bai isa ba, wato abinda mutum zai iya ishe shi shine ya yi guda uku. Ta yiwu abinda suke nufi, suna nufin in mutum yana so ya yi isasshe wanda zai kai haddin kamala, to kada ya kasa guda uku. Wasu malaman kuma suna ganin limami ya kamata ya zama yana yi sau biyar, saboda wanda yake bin sa a baya, wato mamunsa, ya iya samun ya yi alal aƙalla guda uku. Wannan shi ne abinda Ibn Mubarak da Sufyan ibn Sa'id Thauri da Ishaq ibn Rahuya da wasu daga cikin malaman Hanabila suka faɗa, cewa ya kamata liman aƙalla kada ya kasa faɗa sau biyar, saboda wannan ne zai bawa wanda yake bin shi, wato mamunsa, dama shi kuma ya samu addal kamal, wato mafi ƙarancin kamala, ya samu guda uku. Don haka wasu suke ganin makaruhi ne shi liman ya yi ƙasa da uku, wasu suna ganin haka. Amma wanda yake mutum yake sallah shi kadai, ba wani yake yi wa sallah ba, to wannan zai iya tsayawa ga uku ɗin. To da a ce mutum bai yi tasbihin ba, da mutum zai yi sallarsa ba tasbihi a cikin ruku'unsa ko a cikin sujjadarsa, to Da yawa daga cikin malamai suna ga sallarsa ta yi, ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba. Da zai yi sallah a sujjada, ruku'u bai ce subhana rabbiyal azim ba, a sujjada ma bai faɗa ba, bai ce subhana rabbiyal a'la ba. To da yawa daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa suna ganin cewa sallarsa ta yi, ko ya bar hakan da gangan ne ko a'a rabkanwa ce, suna ga wannan ba zai bata masa sallah ba. Amma akwai ruwaya daga Imam Ahmad. Imam Ahmad yana da ruwaya biyu. Ruwayarsa ta farko ta dace da maganar sauran malamai, amma yana da wata ruwaya ta biyu wacce yake ganin wajibi ne aƙalla a samu tasbihi ko da ɗaya ne a cikin sujjada, a ruku'u da sujjada. Yana ganin haka. Wannan shine ra'ayin Dawud ibn Ali al-Zahiri. Kuma a cikin malamai akwai Abu Sulaiman al-Khattabi wanda yake da littafin Ma'alimus Sunan, yana ganin hakan shine daidai, wato cewa wajibi ne. Suka ce saboda akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa dangane da sallah, inna ma hiya at-tasbih wa at-tahmid wa at-takbir wa qira'atu al-Qur'an, at-tasbih wa at-takbir wa qira'atu al-Qur'an. Sallah tasbihi ne da kabbara da karatun Alqur'ani. Kuma Allah ta'ala ya kirawo sallah da tasbihi a cikin Alqur'ani, ya kira ta da tasbihi, ya kirawo ta da Qur'an. A wani gurin Allah ta'ala ya kirawo sallah da ruku'u, wani gurin ya kira ta da sujjada. Allah ta'ala ce wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda. Kaga wannan ayar Ubangiji ta'ala ya ambaci salloli duka, wato salloli guda biyar, kuma ya kirawo su da sunan tasbihi. To sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kai tasbihi tare da godewa ubangijinka gabanin hudowar rana da kuma bayan faduwar, da gabanin faduwarta, bayan hudowar rana da gabanin faduwarta. Wato qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, gabanin hudowar rana da kuma gabanin faduwarta. Kuma duk sallah daman ko dai ta kasance qabla tulu'i shamsi ko kuma ta zama qabla ghurubi shamsi. Kaga duk salloli sun shiga nan. Sannan Allah ta'ala ya ce wa min ana'il layli, da kuma cikin dare, wa atrafan nahari, da farko farkon rana, la'allaka tarda. To kaga anan Ubangiji ta'ala ya kirawo salloli biyar da muke yi da suna tasbihi. Allah ya kirawo ta alqiyam, tsayuwa, qumil layla illa qalila wa aqimus salah. Duk kalmar qiyam anan tana nufin sallah. Allah ya kira ta sujjada, wa kun minas sajidin, ka kasance daga cikin masu sujjada, ana nufin masu sallah, amma aka kirawo ta da sujjada, kira ta da ruku'u, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Samura ibn Jundub radiyallahu ta'ala anhu, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa afdalul kalami ba'da alqur'ani arba'un wa hunna min alqur'an. Wato mafificin magana da mutum zai faɗa bayan alqur'ani, magana da tafi daraja bayan alqur'ani, ce abubuwa guda huɗu ne, kai kalmomi guda huɗu ne, kuma su ba wannan kalmomin suna daga cikin Qur'ani. Ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To idan muka kula dukkan waɗannan kalmomi da aka ce su ne afdalul kalami ba'da alquran, za mu ga akwai su a cikin sallah, sallah ta kunshe su. Za mu ga a cikin tsayuwa akwai at-tahmid, za ka karanta alhamdulillah har zuwa ƙarshen Fatiha, kaga wannan tahmid ne. Sannan in ka tafi ruku'u da sujjada za ka yi tasbihi. Sannan kuma in ka tsokowa tsakanin rukuni da rukuni, tsakanin tsayuwa da zuwa ruku'u da ɗaguwa daga ruku'u da tafiya sujjada, za ga akwai takbirat, akwai kabbarori. Sannan a cikin tashahhud akwai kalmar la ilaha illallah da take shigowa. To kaga dukkan waɗannan abubuwa sun zo a cikin sallah. To duk waɗannan suna nuna cewa wato tasbihi wani abu ne babba a cikin Sallah. Shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya, Imam Ahmad a cikin wata ruwayarsa, suna ganin cewa idan mutum ya bar shi da gangan, ya ƙi yin tasbihi a cikin sallarsa da gangan, sallarsa ta ɓaci. Akwai bambanci tsakanin abin da yake, wasu malamai suna kawo bambanci tsakanin abin da yake ibada ce a karan kansa, akwai kuma abin da shi ba ibada ba ce a karan kansa. Akwai wanda shi ibada ce a karan kansa, don haka baya buƙatar wani rukuni ƙauli ko fi'ili. Kaga kamar tsayuwa a sallah. Tsayuwa a sallah ba ibada ba ce a karan tsayuwa, ita tsayuwa kawai ba ibada ba ce a karan kanta. Kawai mutum ya yi tsaye, wanda ba a karan kanta ba ibada ba ce, shi yasa sai ta buƙaci wani rukuni, kamar karatun Fatiha a sallah, aka sa mata wani rukuni wanda take buƙatarsa. Akwai kuma abin da shi a karan kansa ibada ce, kamar ruku'u da sujjada. Ruku'u da sujjada a shi a zatinsa ibada ce, sau haka sai wasu suka ci to wannan shi yasa shi bai buƙaci rukuni a cikinsa ba. Ala ayi hal, abin da nusus suka fi nuna mana cewa shi wannan tasbihi da mutum zai yi a cikin sallarsa, wato aƙalla wato sunna ce, ko sunna ce take da ƙarfi ƙwarai da gaske, sunna ce mu'akkada wanda tana kusa da wajabcin ma. In ma aka ce wajibin ce, to ba a yi maganar wacce take da nisa ba, tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Waɗannan dalilai za su iya tabbatar da haka. Saboda maganar ruwayar Imam Ahmad ɗin tana da ƙarfi, duk da cewa jumhur sun tafi akan cewa sunna ce. To zikiri na biyu ko tasbihi na biyu shine wanda aka rawaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ji shi yana sallah, a ruku'unsa yana cewa: "Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli." Sarki ya tabbata gare ka ya Allah Ubangijinmu, wa bihamdika, tare da gode maka, Allahumma ighfirli, Allah ka gafarta mu. Ta ce haka ta ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a cikin ruku'unsa. Imam Bukhari a cikin littafin sahihinsa da ya kawo hadisin, ya kawo shi a ƙarƙashin du'a fi ruku, bab addu'a fi ruku, wato addu'a a cikin ruku'i. Abin da yasa ya kirawo shi da addu'a, saboda akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin makaruhi ne mutum ya yi addu'a a cikin ruku'u, kamar Imamu Malik yana ganin cewa makaruhi ne mutumin da ya ruku'u ya addu'a a ciki, sai dai ya yi tasbihi, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu wanda yana cikin Sahihu Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "An hana ni, nuhitu an qira'atul Qur'an fi ruku'i was sujud, fa amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujud fajtahidu fi ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce an hana ni karanta Alqur'ani a cikin ruku'u ko a cikin sujjada. Ya ce to amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba, ku girmama Ubangiji a cikinsa. Wa amma sujud, ita kuma sujjada, fajtahidu fihi biddu'a ko fajtahidu fi du'a, ku matsa ƙwarai wajen addu'a a cikin sujjada, fa qaminun an yustajaba lakum, ya dace a ansa addu'ar ku a cikin sujjada. To wannan sa Imam Malik ya ce to kaga akwai bambanci tsakanin ruku'u da sujjada. Ruku'u ya kamata a girmama Allah a cikinsa ta hanyar yi masa tasbihi, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Ce to wannan hadisi yana daga cikin abin da aka ce shine hujja dangane da rabewa tsakanin ruku'u ko hana addu'a a cikin ruku'u. Ibn Rushd al-Jadd a cikin littafinsa Albayan wa Tahsil yake cewa sannan ta wata fuskar, bayan wannan hadisi da ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb, ya ce sannan kuma ta wata fuskar wataƙila Malik ya hana karanta, ya hana yin addu'a a cikin ruku'u domin kada mutum ya karanto Alqur'ani wajen yin addu'ar shi, saboda kada ya karanto Qur'ani wajen yin addu'ar.
Duk da cewa wannan ba wajihi ba ne, tunda ita ma sujjadar ai an hana karanta Qur'ani kuma, amma an yadda ai addu'a. To in dai har an yadda ai addu'ar a sujjada, duk da ita ma an hana karanta Qur'ani a ciki, to ba zai hana shi ma ruku'un ai addu'a duk da an hana karanta Qur'ani a ciki. Sau haka babu bambanci, don Annabi hadisin cewa yayi nuhitu an qira'atul Qur'ani fi ruku'i was sujud, duka biyun ya ambata. Saboda haka kuma duk sanda zaka karanta wata addu'a da take cikin Alqur'ani da niyyar addu'a ba da niyyar karatun Alqur'ani ba, wannan ba a hana ba. Wato mutumin da ya sujjada ya karanta rabbana atina fid dunya hasana, kaga Alqur'ani ce kuma addu'a ce, to ya karanta ta da niyyar addu'a ba da niyyar yana karatun Qur'ani ba, da niyyar yana addu'a, to wannan malamai sun ce babu komai. Abinda aka hana ya karanta ta bi niyyatul Qur'an, da niyyar karatun Qur'ani. Saboda haka ko shi ruku'un idan mutum zai yi addu'a ya karanta wani abu na Alqur'ani da ya ƙunshi addu'a da niyyar addu'a, to wannan babu komai. Haka nan Ibn Rushd yake gaba da cewa kuma watakila akwai wata hikima, saboda abin nan al'ada ta gudana cewa idan za ka faɗi buƙatar ka a gaban wani babba, to ka yi shimfiɗa da yabo, ya fi wato kusa da a karɓi buƙatar ka a biya maka ita. Ka fara shimfiɗa da yabo maimakon garam ka faɗi buƙatar ka ba tare da ka kawo wani abu na yabo ba. To suka ce to kaga in har kana da buƙatar da za ka faɗa wa Allah a cikin sallar ka, to fara yabansa a ruku'u, ka girmama shi, sannan kuma idan ka zo sujjada sai ka faɗi buƙatar ka. Ka ce kaga kayi shimfiɗa da at-ta'zim, sannan kuma kayi addu'ar ka lokacin da kai sujjada. Kuma lokacin sujjada shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, sanda bawa ya fi kusa da ubangijinsa lokacin da ya sujjada. Ya ce to kaga daidai wannan lokacin ka ƙara matsowa kusa da Ubangijinka, a daidai wannan lokacin sai ka faɗi buƙatar ka. To ala ayi halin da wannan hadisi na Aisha yana nuna mana cewa babu karhanci idan mutum zai yi addu'a a cikin ruku'unsa, babu abin da ya hana yin hakan, duk da cewa abin da ya fi yawa a cikin ruku'u shine tasbihi, wannan shi ya fi yawa. Amma da a ce wani lokaci mutum zai jeho addu'a a ciki, to ba a cewa yayi ba daidai ba, saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, wannan tasbihi ne. Sai ya ce Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta mu, kaga wannan addu'a ce. Sai gabatar da wato sai ya gabatar da tasbihi, sannan kuma ya goya addu'a a kansa. To wannan ba nuna babu laifi. To wannan shine abu na biyu. Wannan shi yasa Imam Bukhari sai ya kirawo babin babu du'a fi ruku, wanda watakila shi ma a gurinsa shi ne wannan littafi ya kwaikwaya, shi ma ya kirawo abin addu'a duk da cewa akwai tasbihi a ciki, amma tasbihin shi yafi yawa, yin tasbihin shi yafi yawa sama da addu'ar. Na uku shine shi ma hadisin Aisha ne radiyallahu ta'ala anha, wanda shi ma yana cikin littafin Muslim, sai Muslim da Sunan Abi Dawud, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka ji shi a cikin sujjadarsa yana cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, yana faɗar haka. Subuhu da quddus akan karanta shi da fataha, fatahar sin, fatahar farkonsa, ce sabuhun ko qaddusun. Wannan yakan zo da wannan, akan iya karanta shi da wannan, duk da dai kamar yadda suka ce ad-dammu aktharu istimalan, an fi amfani da karanta shi da damma din, a ce subuhun quddusun. Amma da a ce sabuhun qaddusun wani ya ce to yayi, sun ce ya fi ba zama a kiyasi a luga, ya fi tafiya da kiyasi a luga. Subuhun wanda ake tsarkakewa daga dukkan wani aibi, quddusun mai tsarki daga dukkan wani aibi, rabbul mala'ikati war ruh, ubangijin mala'iku da kuma mala'ika Jibrilu. Wannan shine abin da yake faɗa. Kaga wani tasbihi ne zalla, babu addu'a a ciki.
Tasbihi ne, girmama Allah ne zalla, babu addu'a a ciki. Subuhun, Allah shine wanda ake tsarkake shi daga dukkan wani aibi, daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wani abin wato abin tarayya. Ubangiji ta'ala ya tsarkaka daga dukkan tawaya, ya tsarkaka daga dukkan wani aibi, ya tsarkaka daga dukkan wata tarayya, wani abu da za a bauta masa tare da shi. Quddusun shine mai tsarki, wanda a zatinsa ya tsarkaka daga dukkan wani abin da yake tawaya ce ko aibi ne. Sai ce rabbul mala'ikati, ubangijin mala'iku, wa ruh da ar-ruh. Ar-ruh shine mala'ika Jibril, shine mala'ika Jibril, kamar da Allah ce tanazzalul mala'ikatu war ruh, qul nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhul amin shine mala'ika Jibril. An keɓance shi da ambato duk da cewa ya shiga ƙarƙashin kalmar al-mala'ika, saboda a girmama shi, a faɗi darajarsa da ainihin ɗaukakarsa da shugabancinsa a cikin mala'iku. Sannan sai tasbihi na huɗu, shine abin da ya zo a hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi cikin sallarsa to Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa 'asabi wa mastaqallat bihi qadami. Wato yake cewa laka Allahumma laka raka'tu, ya Allah gare ka na yi ruku'u, wa bika amantu, da kai na yi imani, wa laka aslamtu, kuma gare ka na miƙa wuya, khasha'a laka sam'i wa basari, jina da ganina ya ƙasƙanta a gabanka, wa mukhi da ƙwaƙwalwa, abin da ƙwaƙwalwata, wa azmi da ƙashina, wa asabi da jijiyata, wa mastaqallat bihi qadami, da abin da ƙafafuwa na suka ɗauka na nauyi, wato gangan jiki na duka. In ka duba wannan zaka ga shi ma kusan tasbihi ne kawai, girmama Allah ne a ciki, babu addu'a. To girmama Allah ne a ciki da nuna miƙa wuya da saduda da risina wa Ubangiji, da nuna girmansa, da nuna imani da da'a da musulunci gare shi gaba ɗaya. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim, yana cikin sunan, in banda Sunan Ibn Majah, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun ruwaito shi. A ƙarin wa mastaqallat bihi qadami, wannan babu shi a cikin sunan, babu shi a cikin Sahih Muslim, ya zo ne a Sahih Ibn Hibban da ruwayat Tabarani a cikin littafin addu'a, da Dara Qutni a cikin sunan ɗinsa, kuma Dara Qutni ya ce isnaduhu hasanun sahih, isnadin sa sahihi ne. Haka nan Imam Nasa'i shi ma ya fidda shi. Wa mastaqallat bihi qadami, wannan shine dalilin da yasa shi a cikin bracket, saboda baya cikin ƙarin, baya cikin a cikin Muslim. A cikin wasu ruwayoyi, kamar a cikin ruwayar Nasa'i da waninsa, cewa mastaqallat bihi qadami ce lillahi rabbil alamin, wato duka waɗannan na sun miƙa wuya ga Allah ta'ala ubangijin halittu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin ruku'u ya ce Allahumma laka raka'tu, ya Allah gare ka kai kadai na yi ruku'u, wato ban yi wa wani ruku'u ba sai kai, wa bika amantu, da kai na yi imani kai kadai, wa laka aslamtu, kuma gare ka na miƙa wuya. Wannan ya nuna a bambanci tsakanin al'imanu da al'islam, wanda muka yi magana a baya cewa idan suka zo ambatansu ya zo guri guda, to kowanne yana da ma'anarsa. Idan kuma aka faɗi ɗaya ba a faɗi ɗaya ba, to ɗayan ya ƙunshi ɗan uwansa. Ce Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa laka aslamtu, wa bika amantu, gare ka na imani. Anan ya ƙunshi abin da yake ayyuka na zuciya, imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar lahira da kaddara. Walaka aslamtu, kuma gare ka na miƙa wuya, wanda ya ƙunshi al'amalu zahira, ayyuka na zahiri kamar sallah da azumi da zakka Da ayyukan da'a duka na biyayya ga Allah duk sun shiga ƙarƙashin al-islam, al-islamu zahir, al'amalu zahira. Khasha'a laka sam'i, jina ya ƙasƙanta gaba gare ka, wato jina ya miƙa wuya da khushu'i da tawalu'u gare ka ya Allah. Wa basari, da ganina. Khushu'us sam'i shine ya kasance ya wato kaskantar da jinsa ga Allah. Kaskantar da ji ga Allah shine qabulul haqq, sama'ul haqq wa qabuluhu. Mutum ya saurari gaskiya ya kuma wato karɓe ta, sannan ya kasance jinsa yana tafiyar da shi ne akan abin da Allah ta'ala ya yarda da shi yake so. Sauraka yana jin abin da Allah ta'ala yake so ya saurara da kunnensa, sannan in ya saurari maganar gaskiya yana karɓarta. Wannan shine khushu'us sam'i. Khushu'ul basar shine ya zama na abin da bawa zai gani da idansa ya kasance abu ne da Allah ta'ala ya yarda ya gani da idansa. Kaga a nan an toshe dukkan wata ƙofa da shaidan zai samu ya shigo. Don haka wani wasuwasi na shaidan ba zai samu shiga cikin wato zuciyar dan adam ba. Ya toshe su ta hanyar miƙa abin da idansa da ya miƙa wuya ga Allah da kuma jinsa da ganinsa. To shi yasa aka ambace su, ba a ambaci sauran gaɓoɓi ba, a ce hannu ba, ba a ce kafa ba da sauransu. Ce khasha laka sam'i wa basari, jina da ganina ya miƙa wuya gare ka, wa mukhi, da ƙwaƙwalwata, wa azmi, da ƙashina, wa asabi, da jijiyata. Wato kamar Ubangiji ta'ala ya ce, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka ilahirin jikina na zahiri da na baɗini duk gaba ɗayansu ya miƙa wuya gare ka. Ce wa masaqallat bihi qadami, wa masaqallat bihi qadami shine jiki, gangan jiki, da abinda kafata ta ɗauka na nauyi, abinda kafafunsa suke ɗauka na nauyinsa shine gangan jikinsa. Wato anan dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nuna cewa ya miƙa kansa gaba ɗaya, abinda yake zahirin jikinsa da abinda yake baɗinin jikinsa, wanda ake gani da wanda ba a gani, duka gaɓoɓinsa ya miƙa su ga Allah ta'ala. Shi yasa zo a wata ruwaya lillahi rabbil alamin, ya miƙa su ga Allah ta'ala. Don haka masu biyayya ne gare shi. Babu wani abu wanda yake cikin gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsa wanda ba zai zama mai biyayya ga Allah ba. To wanda ba za ka ga girmamawa ce da tasbihi ga Ubangiji, kaga wannan daidai yake da fa'azzimu fihi rabba. Sannan sai na biyar, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Shi kuma ya zo a hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i, Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud da Nasa'i. Hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu yake cewa na tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin sallah a wani dare. Qumtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama laylatan faqama faqara'a suratul Baqara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin wannan sallah ya karanta suratul Baqara. La yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa fasa'al. Ba sanda zai zo kan wata aya ta rahama face ya tsaya a gaba ga ya tsaya daidai wannan aya ya roƙi rahamar Ubangiji. Sannan wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa wa ta'awwadh, illa waqafa fa ta'awwadh. Ba kuma sanda zai biyo kan wata aya ta azaba face ya tsaya daidai wannan ayar ya nemi tsarin Allah ta'ala daga wannan azabar. Yace sannan thumma raka'a qadara qiyamihi, sannan sai ya ruku'u gwargwadon tsayuwarsa. Ya ƙulu fi ruku'ihi subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. A ruku'unsa kuma sai ya riƙa cewa subhana dhil jabaruti, ya Allah ma'abocin isa, wal malakuti da sarauta, wal kibriya'i da ƙasaita, wal azamati da girma. Wato riƙa faɗar waɗannan kalmomi a cikin ruku'unsa. Kaga ya nuna cewa yana ta maimaita waɗannan kalmomi, yana ta maimaita waɗannan kalmomi har sai da ruku'unsa ya kusan yin tsawon tsayuwarsa yana karatu. Tsayuwar kuma yana karatu ya karanta suratul Baqara. Ce faraka a qadara qiyamihi, Wa huwa yaqulu wa yaqulu fi ruku'ihi subhana dhil jabaruti, tsalki ya tabbata ga Allah dhil jabaruti, ma'abocin isa, ma'abocin isa. Aljabarut fa'alut ne min aljabri, wato wannan alwawu din da atta da aka ƙara a ciki, jabarut da malakut dukkan su ba abin nan an ƙara su ne saboda mubalaga, dan a nuna cewa isar Allah ta kai matuƙa, ta kai ƙurewa, ta kai ƙarshe. Sannan al-malakut daga al-mulk ne, aka ƙara wau da ta sai ya zama al-malakut. Shi ma wannan wau da ta ɗin da aka ƙara dan a nuna cikar da isar mulkin Allah ta'ala, cewa mulkin Allah ta'ala ya isa, ya kai duk inda ya kai. Wal kibriya'i, da nuna isa, nuna ƙasaita, babu wanda ya isa ya nuna isa sai Allah ta'ala. Wannan alkibriya'u daga alkibir ne. Ubangiji ta'ala shine wanda yake da girman da zai nuna ya maka ya isa, amma dukkan wani mai girma to ba isasshe ba ne, bai kai ya saka wannan gwado na kibriya'u ba. Shi yasa a wani hadisi na kudusi Allah ta'ala yake cewa alkibriya'u ridai, nuna isa da ƙasaita da girma wannan gwadona ne, duk wanda ya ce zai ja da ni a kansa to zan gama da shi. Saboda haka wannan sifa ce ta Ubangiji, shi ya sifanta da ita, wal azamati, da girma. To kaga anan ma za ka ga duk kalmomi ne wanda suke nuna girmama Ubangiji da kambama shi da yabo gare shi, wanda shi yasa muka ce a mafi yawan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a ruku'u shine ta'zimur rabb. Duk da cewa hadisin Aisha yana nuna halaccin yin addu'ar, inda a ce wani lokaci mutum zai wato ratsa da addu'ar a ciki, ba a cewa ya laifi, kuma ba makaruhi bane kamar yadda aka samu daga Imam Malik rahimahullahu. Amma mafi yawancin abin da ya kamata mutum ya yi shine at-ta'zim, shine girmama Ubangiji. Shi yasa zamu ga duk sauran hadisan sun ƙunshi wato girmamawa ga Allah ta'ala. Sannan ya ce du'a'ur raf'i min ar-ruku, addu'ar dagowa daga ruku'u. Sai ka sami Allahu liman hamida, wato wannan shine abin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya dago daga ruku'u yakan ce sami Allahu liman hamida. To sannan rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, rabbana wa lakal hamd, sannan a ƙara da hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Rifa'a ibn Rafi az-Zuraqi, wanda shi ba yana cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji wanda ya faɗi wannan kalma hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, da aka gama sallah ya ce wane ne ya faɗi wannan kalma hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi? Shi wanda sahabi ya ce shi ne. Nabi ya ce ya ga mala'iku suna rigegeniya, mala'iku guda 12 suna rigegeniya wajen rubuta masa ladan wannan kalma. Ayyuhum yarfa'uha, waye cikin su zai ɗauki kalmar ya ɗaga ta zuwa ga Allah? Saboda haka kalma ce wacce take da tsada. Rabbana wa lakal hamd. Anan malamai sun yi bayani dangane da mutum ɗaya da wanda yake liman da wanda yake mamu wajen faɗar waɗannan kalmomi. Shin zai faɗe sun kowa daga cikinsu zai faɗe su duka? Wato mutum ɗaya in shi yake sallah ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce kuma rabbana wa lakal hamd. Haka nan shi ma mamu da yake bin liman shi ma ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce rabbana wa lakal hamd. Shi ma liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. To wasu malamai sun ce haka ne, wasu daga cikin malamai sun ce da mamu da mutum ɗaya da liman da mamu dukkaninsu daidai suke wajen faɗar wannan. Imamu Shafi'i yana daga cikin masu faɗar haka, cewa duk daidai suke, yadda mutum ɗaya zai faɗa haka liman zai faɗa haka mamu zai faɗa. Wasu kuma suka ce a mutum ɗaya zai faɗa, zai ce rabbana, zai ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Amma idan shi liman ne to zai ce sami Allahu liman hamidahu, shi kuma mu ya ce rabbana wa lakal hamd.
Wato wasu daga cikin malamai su kuma haka suka ce, idan mutum shi liman ne, a in shi kadai yake sallah to zai faɗe su duka. In kuma limanci yake yi to shi sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi kuma mamu sai ce rabbana lakal hamd. Wanda shine ra'ayin Imam Malik. A wasu kuma daga cikin malamai suka ce a mutum ɗaya da liman suna iya haɗawa, mamu shi kuma sai ya ce rabbana lakal hamd. Wato in shi kadai ne yake sallarsa zai faɗe su duka, ko yana liman zai ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, amma in mamu ne sai dai ya ce rabbana wa lakal hamd. Wannan shine ra'ayi na uku. To malamai sun ta tattauna dangane da wannan. Masu cewa mamu ba zai ce rabbana, ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, suna hujja da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa idza qala al-imam sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd, hadisin Abu Hurairah. Idza qala al-imam sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma sai ku ce rabbana wa lakal hamd. Sai to kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ware wa liman abin da zai faɗa shine sami Allahu liman hamidahu, ya ware wa mamu shi kuma abin da zai faɗa shine rabbana wa lakal hamd. To amma wasu suna ganin cewa wannan ba za ta zama hujja ba, saboda a cikin hadisin ba a kore cewa shi ma mamu zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, illa iyaka hadisin ya gaya mana inda mamu zai ce sami Allahu liman hamidahu ne, an faɗa mana inda zai faɗa. Saboda ka tantance mana mahallin sami Allahu liman hamidahu mamu ake yi, ba wai ana kore mana faɗar rabbana wa lakal hamd ɗinsa ce ba. Wannan shine abin da su masu cewa zai faɗa suka ce, saboda suka ce ai daidai yake da hadisin Abu Huraira ɗin wanda ya rawaito inda yake cewa idza qala al-imam wala dallin faqulu amin, idza qala al-imam wala dallin faqulu amin. Ce idan liman ya ce wala dallin ku kuma ku ce amin. Shin wani hadisin yana nuna cewa shi liman ba zai ce amin ba, tunda ba a ce zai faɗa ba? Suka ce ai an ce zai faɗa a wasu ruwayoyi, ce idza ammana al-imamu fa aminu, kaga ashe liman ma yana cewa amin. Amma hadisin sai ce idza qala al-imamu wala dhallin ghayr al-maghdubi alaihi wala dhallin faqulu amin. Saboda haka suka ce to tunda wancan hadisi na Abu Huraira bai kore cewa liman ba zai ce amin ba, kuma mun yadda, to haka a nan ma wannan hadisin na Abu Huraira bai kore cewa liman ba zai, limamu ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, saboda haka zai faɗa. Suka ce saboda mai? Saboda ya shiga ƙarƙashin faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. A nan ba yana magana da mutum ɗaya ba ne ban da mamu, da mutum ɗaya da mamu, ko san ma mamun shine farkon wanda zai shiga cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yana cewa sallu kama ra'aytumuni, kamar yadda kuka ga ina sallah. Su waye suke bayan shi suke ganin shi yana sallah? Ai mamu ne, mamunsa ne. Sai ya ce kuma ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ce to wannan umumin ya ƙunshi duka abinda suka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yi a cikin sallah, to su ma za su yi. Suka ce saboda haka daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi a cikin sallah, yana cewa sami Allahu liman hamida, kuma yana cewa rabbana wa lakal hamd. Wannan hadisai sun zo sun tabbatar da haka. Akwai hadisin Abu Huraira, wannan shine hadisin da muka karanta, Annabi yana faɗan sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda yana cikin Sahih Muslim. Akwai hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa wanda shi ma yana cikin Sahih Muslim. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya dago daga ruku'u yakan ce sami Allahu liman hamidahu, sannan ya ce kuma rabbana wa lakal hamd. To yana faɗan, yana hada duka biyun. To tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hada duka biyun, to ya nuna kenan shi ma mai sallah, sawa'un shi kadai yake sallarsa ko a bayan liman yake sallarsa, zai faɗi amin kamar yadda yake faɗa. Ya zai faɗi rabbana bin sami Allahu liman hamidahu da rabbana wa lakal hamd kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wannan shine abinda Wasu daga cikin malamai da yawa magabata da waɗanda suka zo daga baya suka tabbatar da shi. Imam Suyuti yana da risala da ya yi akan wannan, wanda ya kawo hanyoyi guda 9 wajen tabbatar da don tabbatar da cewa mamu shi ma zai ce rabbana wa lakal hamd, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. Sunan risalar tashi daf'u tashni fi mas'alati tasmi', daf'u tashni fi mas'alati tasmi', tana cikin littafin sa al-Hawi lil Fatawi. So wannan ra'ayi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske na cewa mamu shi ma zai hada sami Allahu liman hamidahu tare da rabbana wa lakal hamd. To wajen rabbana wa lakal hamd za mu ga hadisai sun zo da sigogi da yawa. Hadisai a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim sun zo da sigogi da yawa wanda dukkaninsu ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗar su, ko ya umarni a faɗe su, ko ya tabbatar da faɗar su bayan liman, bayan an ɗago daga ruku'u, bayan sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamida ma'anarsa Allah ta'ala ya karɓi godiyar wanda ya gode masa. Sami'a nan bi ma'ana ajaba, bi ma'ana taqabbala, Allah ya karɓa. Samu a nan ba na ji, ba ji ake, ba wai kawai ji ake nufi, ji da ji na karɓa. Haka Allah ta'ala ya ji, ya karɓi godiyar wanda ya gode masa. To ta nau'uka sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na wannan siga. A nan ya kawo mana rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd. To akwai nau'i na farko, rabbana lakal hamdu, rabbana babu allahumma, babu kuma wau, rabbana lakal hamd ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Haka nan akwai rabbana wa lakal hamdu tare da wau, rabbana wa lakal hamdu. Sannan nau'i na uku, allahumma rabbana lakal hamdu, a ƙara la allahumma amma kuma babu wau, allahumma rabbana lakal hamdu. Sannan na huɗu, allahumma rabbana wa lakal hamd, wanda yana cikin Sahih Bukhari, allahumma rabbana wa lakal hamdu. To duk wannan wanda duk mutum ya faɗa yayi, kowace siga daga cikin waɗannan sigogi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, idan mutum ya faɗe ta yayi daidai. Ka ce Allahumma rabbana, ka ce rabbana lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kowace siga daga cikin waɗannan sigogi ka faɗa lokacin da ka ɗago daga ruku'u bayan ka ce sami Allahu liman hamidahu, ka yi daidai. Abinda malamai suke nanatawa irin wannan, suna cewa wato nawa'a ka riƙa caccanza sigar yana da kyau domin ka taɓa kowace daga cikin sunnonin, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, kada ka nace wa guda ɗaya don ka samu ladan ɗabbaƙa kowace sunna daga cikin waɗannan sunnoni. Wata rana ka ce sami Allah, wata rana ka ce rabbana lakal hamd, wata rana ka ce rabbana wa lakal hamd, wata rana ka ce Allahumma rabbana lakal hamd, wata rana ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Duk da wasu suna ganin sigar ƙarshe ta haɗe duka, ita duka kusan lafizan sun tattara a ciki, ba haka suna fifita ta. Amma dai abin da ya fi a cikin irin wannan, tunda har an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da sigogin gaba ɗaya, to abin da ya fi kamala ga ɗabbaka sunna, ba a ce wanda ya nace wa siga ɗaya ba ya yi laifi. A fahimci wannan, ba wai dan mutum kullum yana Allahumma rabbana wa lakal hamd a riƙa ganin kamar shi a'a, shi ma sunna yayi tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan. Amma nawa'awar, wato yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, wannan ya fi zama kamala wajen ɗabbaka sunnar. Sannan sai abin da ya zo a cikin Sahih Muslim na ƙarin mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wanda ya zo a cikin sayo, abin da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wanda Wato ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karawa da waɗannan kalmomi: hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wato hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, godiya, Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ya Allah, godiya ta tabbata gare ka, godiya wacce take mai yawa, mai kyau, kuma wacce take da albarka. Mil as-samawati, cikin sammai, wa mil al-ardi, da cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, da ma cikin abin da duk ga dama bayan waɗannan. Ahlat thana'i wal majdi, wanda ya cancanci yabo da girmamawa. A haqqu ma qala al-abd, wannan shine mafi cancantar abin da bawa zai faɗa ko ya faɗa. Wa kulluna laka abdun, kuma dukkaninmu bayi ne gare ka. Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah, babu mai hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ta, babu mai bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, mai wadata wadatar sa ba za ta amfane shi a gurinka ba. Wato wannan shine ƙarin da mutum zai iya yi bayan ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, har zuwa ƙarshe. Idan ya dago daga ruku'u, ba tilas ba ne ƙarin, amma da mutum zai ƙara to zai kasance ya zo da wani ƙari na lada, ya ƙara ɗaukaka darajar sallarsa. Za mu ga a ciki dukkanin abin da zai yake faɗa a ciki girmama Allah ne ta'ala da kuma wato yabo gare shi da ainihin a mayar da al'amari a hannunsa. Ka yi yabo, yabo da kai ma baka san adadinsa ba, ka dunkule shi ka ce cikin sammai da ƙasa, da cikin abin da yake tsakanin sammai da ƙasa, da ma cikin abin da Allah ta'ala duk ya ga dama. Wannan yabo da kirari da kai wa Allah ya kai haka. Ci ahlat thana'i wal majd, Allah shine wanda ya sifantu, ya cancanci yabo, ya cancanci girmamawa, girmamawa ciki ta koli wacce ta fi ta kowa. A haƙƙo ma qala al-abdu, kuma wannan shine mafi cancantar abin da bawa ya faɗa. Wato duk abin da bawa zai faɗa na maganganu ba su kai maganganun da zai yi waɗanda suka ƙunshi girmama Allah ba. Cewa kulluna laka abdu, dukkaninmu bayi ne gare ka, dukkaninmu masu miƙa wuya ne gare ka. Kalmar al'abdu a nan wato tana nufin miƙa wuya da so da yarda. Mu bayi ne masu miƙa wuya da so da yarda, domin kowa da kowa bawan Allah ne, sawa'un ya so haka ko bai so haka ba. To amma bayan da Allah ta'ala yake son su, yake yaban su, yake nuna kusancinsa da su, kusancinsu da shi, su ne bayan da suka miƙa wuya suna so tare da yarda, tare da amincewa, ba wanda suka miƙa wuya bayan sun ga uwar bari ba, ko kuma waɗanda ainihin gaɓoɓinsu suke miƙa wuya ga Allah. Domin kamar da muka sha faɗa, shi bawa ko bai miƙa wuya ga Allah ba, sauran gaɓoɓinsa da Allah ta'ala ya halitta tare da shi suna miƙa wuya ga Allah, ko yana so ko baya so, ko ya ƙi ko ya so. Tunda kowace gaba da take jikinsa Allah ya halicce ta ne ya kuma ɗora mata wani aiki na musamman wanda shi za ta riƙa yi, kuma shi ɗin take yi. Kaga ita tana yi wa Allah biyayya cikin abin da Allah ta'ala ya halicce ta saboda shi. Ya halicci hannayenka domin ka ɗauki abu, ka aje abu, ka taɓa abu. To wannan shine aikinsu, kuma suna zartar da wannan al'amrul kauni da Ubangiji ta'ala ya halicce su saboda shi. Haka nan kafafuwanka Allah ya yi su don ka taka, ka yi tafiya a kansu, kuma hakan suke. Kana taka su, kana tafiya a kansu, ka ƙi ko ka so, wato hakan dai za ka yi. Ba za ka canza tsarin Allah ba ka riƙa tafiya da hannayenka ko da kai, dole dai da kafafuwa za ka. Kaga anan su ma gaɓoɓi ne waɗanda suke bin al'amurin kauni, umarni na halitta da Ubangiji ta'ala ya halicce su a kansa. Kunnuwanka Da ya sanya maka su don ka riƙa sauraron sauti da su, ko ka ko ka so, su ne dai na'urar da za ka saurari sauti da su. Wannan aikin aka ɗora musu, umarni ne na halitta da Allah ya yi musu tare da shi, shi kuma suke da wannan aikin suke. Haka nan idanuwanka da Allah ta'ala ya sa maka su su zama na'ura na gani, su waɗannan suna yi wa Allah ta'ala biyayya a cikin wannan al'amurul kauni alƙadari wanda Ubangiji ta'ala ya musu. Muna cewa alkauni alƙadari saboda ba amru ne shari'i ba, amru ne kauni alƙadari. Allah ta'ala ya halicce su, ya kaddara musu wannan aikin za su riƙa yi. To kaga kai ko ka ko ka so, wannan aikin da suke ba za su fasa shi ba, kai kuma za ka iya canza su ba, ba za ka iya canza jin kai komo ido ba, ido ya koma kuma ganin kai koma kunne, ba za ka yi wannan canjin ba. To kaga ashe waɗannan gaɓoɓin duka sun saduda, sun miƙa wuya, suna bin umarnin Allah, kai ka so ko baka so ba. To wannan ba zai baka kai wata daraja da ɗaukaka a gurin Allah ba, tunda wani abu ne da yake faruwa ba wai da yardarka da sanka ba da amincewarka, abu ne da ka ƙi ko ka so, ragma an fika, haka abin zai gudana. To akwai kuma wanda bawa ne yana miƙa wuya ga Allah ta'ala tare da so da ƙauna. To bayan gaɓoɓinsa za su miƙa wuya ga Allah ta'ala, miƙa wuya ta fuskar da ƙaddara, to haka nan kuma gaɓoɓinsa za su miƙa wuya ga Allah ta'ala, miƙa wuya ta fuskar shari'a. Saboda haka jinsa ba zai ji abin da Allah ta'ala ya haramta masa ya ji ba, sai abin da Allah ta'ala ya ya ji da shi da kunnensa. Ganinsa ba zai ga abin da Allah ta'ala ya haramta ya gani ba, sai abin da Allah ta'ala ya haramta masa ya gani. Kafarsa ba zai je inda Allah ta'ala ya haramta masa zuwa gurin ba, zai je inda zai jawo masa, zai haifar masa da yarda Allah ne. Hannayensa ba zai taba abin da Allah ta'ala ya haramta masa tabawa ba, ba zai ɗauki abin da Allah ta'ala ya haramta masa ɗaukansa ba. To kaga a nan gaɓoɓinsa bayan suna yin umarni, suna aiki da umarnin Ubangiji na kauni da kaddara, hakanan kuma suna aiki da umarnin Ubangiji na shari'a. To wannan shine bawa wanda Allah ta'ala yake yabo, shine yadda ake son mutum ya zama bawan Allah, bi ma'ana al'abidu la bi ma'ana al-mu'abbad, bi ma'ana al'abid la bi ma'ana al-mu'abbad. Ya zama bawa ne mai miƙa wuya da so da ƙauna. Shi yasa Allah ta'ala ce walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan, taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Ga Allah ta'ala wanda yake sama da wanda yake ƙasa gaba ɗaya suka miƙa wuya ga Allah. Kaga Allah ta'ala ce da wanda ya sama da wanda yake ƙasa duk sun miƙa wuya. To wannan ita ce miƙa wuyar, ya ce ɗau'an aw karhan, suna so ko ba sa so. To bawan da ake so ka zama a gurin Allah shine ka zama bawa wanda yake miƙa wuya tare da so da ƙauna, ba bawan da yake gaɓoɓinsa suke miƙa wuya su yaƙi ko ya so ba. Ce Allahumma la mani lima ataita, ya Allah babu mai bayar da abin da ka, babu mai hana, wato la mani lima ataita, babu mai hana abin da ka bayar. Duk abin da Allah ta'ala ya so baka na alkhairi, to babu wanda ya isa ya hana a baka. Komin ƙarfin mutum, komin ikonsa, inda Allah ta'ala ya kaddara abu naka ne, to naka ne. Sannan kuma wala mu'ti lima mana'ata, abinda duk Allah bai yi ne ba da shi ba, to babu bai ba da shi kuma. Duk yadda aka so ka, kake da gata, kake da mutane, kake da kamun kafa, kake da shiga, in dai abin nan Allah ta'ala bai yi naka bane, to ba wanda isa ya baka. Ko ya shiga hannunka ya fita, saboda bai yi ne ya zama naka ba. To bawa ya zama da ya fawwala wa Ubangiji komai nashi a haka, to ba ƙaramin riba bace a rayuwarsa. Ya ji cewa duk abin da yake nashi to sai ya zo hannun shi, duk abin da ba nashi ba ko ya zo zai fita, ba wanda isa ya mallaka masa shi. To wannan wato kamala ce wajen fawwala wa Ubangiji al'amari. Wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Sannan mai dukkan wata mai wani wadata wanda yake jin yana da wadata a nan duniya, to wadatarsa a lahira ba za ta yi amfani ba. Abin da ya je wa Allah da shi na ayyukan ƙwarai su za su amfane shi, amma ba wadatarsa ba, ba abin da ya tara ba. Abin da ya tara a nan zai yi gama yayinsa, a nan zai basu, amma a gurin Allah ba za su wadace shi da komai ba. Shi kaga komawar bawa zuwa ga Allah tare da kyawawan ayyuka na gargaru shine babban riba.
Shine babbar ribar rayuwarsa. To bawa cikin dagowarsa daga ruku'u yana yi wa Allah ta'ala irin wannan kirari, yana kwarzanta shi, yana girmama shi, yana nuna isassa. Babu shakka wannan ya shiga ƙarƙashin fa'ammar ruku'u fa'azzimu fihi rabba, amma ruku'u ku girmama Ubangiji a ciki. To in kuka yi wannan, shine wasu malamai suka ce to in kuka yi wannan a cikin ruku'u kamar kun yi wa kanku shimfiɗa, yayin da kuka zo sujjada kuma sai ku yi ta addu'a. Kun yi shimfiɗa wajen girmama Ubangiji da bashi girmansa, sai kuma ku yi addu'a a cikin sujjadar ku. Shine Annabi ya ce fa qaminun an yustajaba lakum, ya dace an samu ku. Sannan yin waɗannan zikirai da tasbihai a tare da cewa bawa yana halarto ma'anonin abin da yake faɗa, babu shakka yana da tasiri wajen Allah ta'ala ya saurari abin da ya faɗa, ya karɓi abin da ya faɗa, ya karɓa masa addu'arsa, ya riƙa jin abin da ba kawai ya riƙa maimaita kalmomin ba kamar aku kawai dai yana dai faɗa, amma shi ba sa shiga zuciyarsa. Ya zama yana faɗa kuma suna ratsa zuciyarsa, yana jin girman kalmomin. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Kuma wannan shi zai zama darasinmu na ƙarshe kafin azumi, sai kuma bayan azumin Allah ya kai mu. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Allah ta'ala ya ainihin ba mu dacewa a cikin dukkan rayuwarmu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.